Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Ritsa idanunsa Ahmad yayi saboda yadda maganganun Daddy suka tsaya masa a rai. Ga kuma faɗin da daɗin nasa yi masa a gaban Abdul, wanda bai so Abdul ɗin ya fahimci komai a yanzu game da haɗin da za a yi masa da Minal ba. Don hakan kamar zubar masa da ajin da yake da shi ne. A hankali ya buɗe idanunsa wanda suka canja launi, ya sunkuyo da kansa, sannan ya ɗago kansa ya kalli daɗin. Ya ce, "Daddy, na yi kuskure, amma ba zan ƙara maimaita irin wannan kuskuren ba." Daddy ya ce, "Wannan kai ta shafa, yanzu dai ya rage naka ka yi tunanin abin da ya kamata, ko ka ba abin da na ce ko kuma ka watsar." Mai da kallon sa ga Abdul ya ce, "Abdul, ka gaida iyalinka kaji?" Ya ce, "Za su ji, Daddy." Yana gama faɗar haka ya bar ɗakin. Abdul kuwa tun sanda Daddy ya fara wa Ahmad faɗa har kawo sanda ya fita daga ɗakin, kansa yake a kulle. Babu abin da yake masa yawo a ransa shine wai Ahmad aure zai yi da Minal, wanda har bikin bai wuce sati 2 ba a yanda ya ji daɗin yana faɗa. Idan ya fahimci maganar Daddy da kyau kenan, faɗan da yake yi wa Ahmad ɗin akan bai je gurin Minal ɗin ba ne. Ahmad zai auri Minal? Abdul ya tambayi kansa. Me ya hana Ahmad ya sanar da shi wannan maganar har sai a yanzu da ya ji Daddy ya yi maganar? Da ba zai san da maganar auren ba kenan? Me ya hana Ahmad zuwa gurin Minal ɗin to? Rashin lafiyar da Ahmad ɗin ya yi kenan yana da nasaba da auren da za a yi masa da Minal kenan? Hakan ya nuna cewar har yanzu Ahmad baya son Minal a cikin ransa. Waɗannan su ne tarin tambayoyin da yake yi a ransa wanda yake buƙatar Ahmad ɗin ya bashi amsar su. Sai dai ya san ba lallai ba ne ya samu gamsassun amsoshin da yake buƙata daga bakin Ahmad ɗin. Kallon Ahmad ya yi yana jefa masa wani irin kallo mai tattare da alamar tambayoyi. Ganin irin kallon da Abdul ɗin ke masa ya sa ya kau da idanuwansa kamar bai ga kallon da yake masan ba. Ya san bai wuce akan rashin sanar da shi maganar auren da ake so a yi masa ba ne yake son ya jefo masa irin waɗannan tambayoyin. Ya san yadda suke da Abdul, bai kamata a ce ya ɓoye masa komai akan al'amuransa ba idan ya yi duba da yadda Abdul ɗin shi ma yake sanar da shi damuwarsa, har ma yake neman shawararsa. Sai dai ta ɓangarensa yana ganin wannan auren baya daga cikin abin da zai iya sanar da Abdul ɗin, saboda abin kunya ne a gare shi a ce wai kamar shi za a yi wa auren dole. Abdul kuwa da ya gama kuluwa da Ahmad ɗin, ganin yadda ya kau da fuskarsa bai da alamar yi masa magana, yasa ya kira sunansa cikin ɓacin rai. Kallonsa kawai Ahmad ya limshe idanuwansa ba tare da ya amsa masa ba, saboda yadda yake jin ransa a ɓace. Baya so ya yi wata doguwar magana a yanzu ko kuma ya samu damar amsa jerin tambayoyin da Abdul ɗin ke niyyar yi masa, kamar yadda ya gano hakan a fuskarsa. Shirin da Ahmad ya yi ya ƙara fusata Abdul ɗin, duk da ya san dama ba lallai ba ne Ahmad ɗin ya amsa masa. Cikin fushi Abdul ya fara magana da cewa, "Ahmad, na san dole dama ka yi min shiru tunda ka san baka da gaskiya. Ba kuma kada hujjar da zaka kare kanka a gurina. Wai Ahmad, duk yadda muke da kai, ashe daman zaka iya ɓoye min damuwarka ko abin farin ciki idan ya same ka? Ni kenan da nake faɗa maka damuwata ban san ciwon kaina ba kenan ko? In banda yanzu Daddy da yayi maganar aurenka a gabana, da ba zan sani ba kenan, sai dai kawai na ji an ɗaura maka aure, ko kuma inda ɗan sauran mutuncina da kake gani zaka iya bani katin gayyata. Good Ahmad, gara da ka fito ka nuna min matsayina, ka gani ma sai na san irin zaman da zan ci gaba da yi da kai, tunda ka nuna babu yarda a tsakaninmu. Na gode, Ahmad." Jin miƙewar Abdul ɗin ne yasa ya yi saurin buɗe idanuwansa tare da kallonsa, saboda fahimtar da ya yi Abdul ɗin tafiya zai yi. Yanayin Abdul ɗin da ya gani ya gama bayyanar da ɓacin rai da yake ciki. Ya kuma san tabbas ya ɓata wa Abdul rai, tunda har ya ga ɓacin rai akan fuskarsa. Duk kuwa abin da ya ɓata wa Abdul rai ba ƙaramin abu ba ne, saboda Abdul ba ƙaramin sauƙin kai gare shi ba. Yana da daɗin zama saboda kasancewarsa mai sanyin hali. Shi yasa a kullum yake alfahari da shi a matsayin amininsa wanda yake ɗaukar sa kamar ɗan uwansa na jini, saboda shaƙuwar da suka yi da junansu da kuma yadda suke share wa junansu hawaye yayin da ɗaya daga cikinsu ke cikin damuwa. "Abdul," Ahmad ya kira shi cikin sassanyen murya, ba tare da ya amsa kiran da ya masa ba ya ci gaba da tafiya. Ganin Abdul ɗin bai amsa kiran da ya masa ba, sai ma ci gaba da tafiya da yayi, ya sa yayi saurin tashi ya sha gabansa. "I'm so sorry, Abdul. Na san na yi kuskure." Abin da Ahmad ya faɗa kenan a hankali. Kallonsa kawai Abdul ɗin ya yi, ya ji tausayin Ahmad ɗin na son tsirga masa a zuciyarsa, yanda ya lura akwai damuwa tattare a fuskar Ahmad ɗin. Saurin kau da fuskarsa ya yi, don a yanzu baya jin akwai wani uzuri da Ahmad zai faɗa masa yarda da shi.
Ganin har lokacin Abdul ɗin bai da niyyar tanka masa, ya ƙara kwantar masa da murya tare da cewa, "Please Abdul, I'm really sorry. Ka dawo ka zauna mu yi maganar, duk da na san bai zama dole ka yarda da abin da zan faɗa maka ba." Abdul ya ce, "Amma ka san abin da kai baka kyauta ba ko, Ahmad?" Ya ce, "Na sani Abdul, shi yasa ma nake baka haƙuri akan laifin da na yi maka." Taɓe baki Abdul ya yi tare da kallon agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ce, "Yanzu lokaci ya riga da ya tafi. Idan mun haɗu wani lokacin ka faɗa min abin da kake son faɗa min. Yanzu ina so in tafi gida, kar Mina ta ji ni shiru." Murmushi Ahmad yayi saboda fahimtar da yayi har lokacin Abdul bai gama sauka daga dokin fushin da yake yi da shi ba, shi yasa yake son tafiya. Ahmad ya ce, "Babu wani Mina da za ta ji ka shiru tunda ta san kana nan ai, kawai dai kana son tafiya ne tunda baka haƙura da laifin da na yi maka ba. Ko da kaga ban faɗa maka wannan maganar ba, ya kamata ka fahimce ni, ba ta da muhimmanci ne a gurina, shi yasa ban faɗa maka ba. Kaga kuwa abu mai muhimmanci da na farin ciki ake sanarwa, ba aka san hakan ba ko?" Cike da mamaki Abdul ke kallon sa ya ce, "Maganar auren naka ne ba ta da muhimmanci a gurinka, ko Minal ɗin ce baka ɗauke ta da muhimmanci ba shi yasa ba za ka iya faɗa min ba?" Cikin halin koyin kula ya ce, "Duka ne ba su da muhimmanci a wurina." Ganin kallon da Abdul ɗin ke masa ne yasa ya koma ya zauna ba tare da ya ƙara magana ba. Hakan yasa Abdul ya dawo ya zauna a kujerar da ke fuskantar Ahmad ɗin. "Ahmad, wai me kake nufi ne da waɗannan kalaman naka?" Abdul ya jefo masa wannan tambayar. "Abin da na faɗa maka haka yake a zuciyata." Abdul ne ya sake jeho masa tambayar. "Amma Ahmad, me yasa ka ki faɗa min maganar aurenka da Minal?" "Saboda bana son auren wacce za a haɗa ni da itan. Na san in har na sanar da kai zaka iya bani shawara na haƙura na amince da auren, shine yasa ban faɗa maka ba." Abdul ya ce, "Ahmad, wai me yasa baka son Minal ne?" Ya ce, "Saboda ba ita ce zaɓin zuciyata ba, kuma bata daga cikin tsarin matan da nake so, shi yasa bana son ta." Kallo mai tattare takaici Abdul ya watsa masa kafin ya ɗaura da cewa, "Baka tunanin wannan hasashen ka ne? Zaka iya kamuwa da santa a kowane lokaci ba tare da ka shirya wa hakan ba?" Sai da ya watsa masa wani banzan kallo ya ce, "Abin da bana fata kenan ko nan gaba ya kasance shine in kamu da son wannan yarinyar. Idan kuma Allah ya jarabce ka da santa, to yaya za ka yi?" Cikin tsawa Ahmad ya ce, "Don Allah Abdul, enough, na gaji da jin waɗannan tambayoyin naka marasa ma'ana. Minal ce bana son ta kuma bana ƙaunar ta, ba kenan ba? Why Ahmad, me yarinyar nan ta yi maka ne da ba za ka so ta ba? Bayan haka ta haɗa dukkan wani abu da ya dace a ce macen ƙwarai ta mallaka. Ya kamata ka ajiye dukkan wani abu da ke cikin ranka ka karɓi Minal a matsayin masoyiyarka kuma matarka idan Allah ya nufa." Abdul ya faɗa cikin kwantar da murya. Ahmad ya ce, "Abdul, na san baka san me nake ji ba ne a zuciyata akan wannan auren. Ka sa wa ranka cewa kai ne rana ɗaya kawai iyayenka su kira ka su sanar da kai cewa sun zaɓa maka mata, har manya sun shiga cikin maganar kuma an ba da sadakinta, sannan aka sanar da kai halin da ake ciki, alhali kuma yarinyar baka santa, ya zaka ji a ranka Abdul? Ka faɗa min gaskiya Abdul, idan kai ne ya zaka ji a ranka? Kaji wani irin hali zaka tsinci kanka a ciki?" Shiru Abdul ya yi saboda ya san abin da Ahmad ya faɗa akwai ciwo. A ce a yi wa mutum auren haɗi, dole ne ya ji ciwo a cikin zuciyarsa da kuma ganin kamar an tauye masa haƙƙinsa ne. Amma idan mutum ya karɓi ƙaddarar da ta zo masa, komai sai ya zo wa mutum da sauƙi. Ƙarshe ma hakan sai ya zama alkhairi tunda iyaye ne suka yi wa mutum zaɓi. A yanzu babu abin da ya fi shine ya kwantar wa da Ahmad ɗin hankali tare da nuna masa alkhairin da ke tattare da yi wa iyaye biyayya akan abin da suka zaɓa wa ɗansu. Ya san a yanda Ahmad ya tsani Minal, bai zama dole a ce zai iya maye gurbin tsanar da santa ba. Amma ya san nan gaba idan aka yi auren suka zauna gida ɗaya da Ahmad ɗin, to zai kamu da santa ko yaya ne. Ahmad ne ya katse shi da cewa, "Ka amsa min tambaya ta Abdul, idan kai ne yaya za ka yi?" Ya ce, "Ahmad, idan ni ne sawa raina zan yi haƙuri na karɓi zaɓin da iyayena suka yi min da hannu bibbiyu, saboda na san auren zai iya zama alkhairi a gare ni. Zan kuma yi ƙoƙarin sawa kaina santa a zuciyata. Duk koyan da zan ji ciwon zaɓin da suka yi min, tunda ba ni na ganta na ce ina son ta ba. Na san duk abin da ya yi farko to yana da ƙarshe." Murmushin takaici Ahmad ya ce, "Abdul, ka faɗi son ranka ne tunda ba a kanka hakan ya faru ba. Na san da za ka iya ɗaukar matakin da na ɗauka ko ma fiye da haka. Har yanzu ina addu'ar Allah ya sa auren nan kar ya tabbata. Domin na san ba hawan jini kaɗai ne zai kama ni ba, har da ciwon zuciya zan iya kamuwa da shi wallahi." Abdul ya ce, "Haba Ahmad, ka sa wa kanka salama a wannan auren mana. Dan baka san tanadin da Allah ya yi maka ba akan haɗa ka aure da yi da Minal. Ba na so ka cika adawa da wannan auren saboda baka san me gaba za ta haifar ba. Abin da ya fi shine ka dage da addu'a akan Allah ya sa auren da za ku yi kai da ita ya zama alkhairi a gare ku baki ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata ka yi, Ahmad." Na ji Abdul, abin da Ahmad ya faɗa kenan.
Abdul ya ce, "To shikenan Ahmad, ni dai bana son ka zo kana da na sani." Saurin katse shi Ahmad yayi da cewa, "Please, mu bar wannan maganar haka, Abdul." Shiru Abdul yayi, bai sake ce masa komai ba, dan ya san idan ya ci gaba da maganar za su iya raba hali shi da Ahmad din. Dadi kuwa tun da ya fito daga gurin su Ahmad ya shiga falon yake ta kwallawa mami kira. Jin irin yadda Dadi yake kiran sunanta da Hawwa'u ya sa ta fito da sauri tana faɗin, "Alhaji, lafiya?" Ba tare da ya amsa mata tambayar da ta yi masa ba, ya jefo tasa tambayar da cewa, "Hajiya, kina sane da Ahmad bai taba zuwa gurin Minal ba, amma shine baki faɗa min ba, sai da mahaifin yarinyar nan ya zo ɗazun nan ya nuna min Ahmad ɗin bai taba zuwa gurin ta ba? Yanzu me kuke son iyayen yarinyar nan su ɗauke ni? Daman ke ma na ga take takenki na son goya wa ɗanki baya. Ki ja wa ɗanki kunne tun kafin na ɗauki mataki a kansa, ki kuma sanar da shi cewa aure babu fashi wallahi." Jikin mami ne ya yi sanyi da irin kalaman da Dadi ke faɗa mata. Ba ta yi zaton cewa daɗin su Ahmad zai ga laifinta ba akan wannan auren, har ma ya yi tunanin da saninta Ahmad ya ƙi zuwa gurin Minal ba. Ita kanta sai a yanzu ne ta san Ahmad ɗin bai taɓa zuwa gurin Minal ba. Don a tunaninta a faɗan da ta yi masa da nasiha zai ɗauka ya manta da komai ya je su sasanta da Minal ɗin, ashe bai ɗauki ko ɗaya a cikin maganarta ba. Ita kanta bata ji daɗin rashin zuwan Ahmad ɗin ba. Domin ko ita ce aka nuna wa 'yarta halin ko in kula, abin ba zai mata daɗi ba. Sannan za ta yi iya ƙoƙarinta na ganin yarinyar ta samu martaba da matsayi a gurin wanda ake son haɗa su auren. Gashi ya jawo mata faɗa a gurin dadinsa. Ya ce, "Hajiya, baki ji maganar da nake faɗa miki bane amma kika yi shiru?" Ya faɗa cikin hasala. Ɗago kanta ta ya sanyaye ta ce, "Alhaji, na san abin da Ahmad ya yi bai kyauta ba. Ban san cewa bai taba zuwa gurin Minal ba, da ni da kaina sai na masa faɗa akan hakan, ko ni da kaina na yi masa magana akan ya je su fahimci juna da Minal ɗin, ashe bai je ba. Amma maganar ka ce ina goya wa Ahmad baya bata taso ba Alhaji, ka san bayan da za a yi na sa Ahmad ya bijirewa umarninka. Hasali ma ni ma ina son Minal ta zama surukata dan ba ta da aibu ko kaɗan. Ka yi haƙuri, zan masa faɗa insha Allah. Yanzu daga gurinsa nake, na je na ja masa kunne, in dai yana son ya ga bacin raina to kar ya je gurin Minal ya gani, wallahi zai ga matakin da zan ɗauka a kansa." Yana gama maganar bai tsaya sauraron abin da za ta ce ba, ya nufi falonsa. Binsa da kallo kawai mami ta yi tare da girgiza kai, don ta san in dai ran Alhaji ya ɓaci zai iya yin faɗan da ya yi fiye da haka ma. Ita kanta yanzu haushin abin da Ahmad ya yi take yi, domin ta san Hajiya Khadija za ta yi zaton ta san Ahmad ɗin bai zo gurin ‘yarta ba, amma suka ƙyale shi. Ta san dole ne ta ji kunyar Hajiya Khadija, don bata san da wani ido za ta iya kallonta ta bata haƙuri ba, don gaskiya an ɓata musu rai. Tsadaddan flat shoe ɗinta ta saka ta nufi ɓangaren Ahmad ɗin. Handle ɗin ƙofar ta murɗa ta je ta a buɗe, wanda hakan ya sa ta buɗe ta shiga tare da yin sallama. A tare Ahmad da Abdul suka amsa mata sallamar da ta yi, guri ta samu ta zauna tare da jefawa Ahmad kallon gargaɗi tare da ƙara ɗaura fuskarta. "Ina wuni mami?" Abdul ya gaishe ta. Sassauta fuskarta ta yi ta ce, "Na yi fushi, ba zan amsa ba. Inda ban shigo ɓangaren Ahmad ɗin ba da ba za ka zo ka gaishe ni ba kenan ko Abdul?" Dariya Abdul ya ce, "Ayi haƙuri mami, dama na yi niyyar in zan tafi sai na shigo mu gaisa." Murmushi mami ta yi ta ce, "Na yarda da maganar ka Abdul, tunda ka faɗo zaranka. Yamina da kuma Intisar?" Ya ce, "Suna nan lafiya momi. Wai yaushe za a kawo min Intisar ne ta yi min wani? An kwana biyu ba a kawo min ita ba fa." Ya ce, "Insha Allah ran weekend zan kawo ta." Mami ta ce, "To Allah ya kai mu." Mai da kallonta ta yi gurin Ahmad tare da ƙara ɗaure fuskarta. Ahmad ta kira sunansa cikin kakkaurar murya. Ya ce, "Na'am." "Magana nake so mu yi da kai." Jin haka yasa Abdul ya miƙe da niyyar fita. Mami ce ta kalle shi ta ce, "Ina kuma zaka je Abdul, naga ka miƙe?" Murmushi yayi ya ce, "Mami, tafiya zan yi, na ga yamma ta yi." Ta san saboda ta ce za ta yi magana da Ahmad ne yasa yayi niyyar tafiya. Ta ce, "Ko ma ka zauna Abdul, dan zan yi magana da Ahmad shine zaka tafi? Da kai da Ahmad duk ɗaya ne a gurina." Komawa yayi ya zauna a gurin da ya tashi. Ta ce, "Ahmad, ka je gurin Minal ko baka je ba?" Mami ta watso masa tambayar. Cikin ladabi ya ce, "Mami, ban samu zuwa ba ne." "Saboda ka raina dadinka da ni shi yasa baka samu zuwa ba ko?" "Ba haka ba ne mami, I'm so sorry," Ahmad ya faɗa cikin kwantar da murya. Ta ce, "Ahmad, ka fi son kaga kuna samun saɓani da shi akan wannan auren, yana ganin kamar ni ce nake goya maka baya. Sau nawa na zaunar da kai na yi maka nasiha akan ka yi haƙuri da wannan auren da za a yi muku da Minal, amma shine baka ɗauka ba ko?" Ci gaba ta yi da cewa, "A kanka aka fara auren haɗi ne Ahmad, da kake son bijirewa umarnin iyayenka, ko kuma zuciyarka ce ta sanar da kai cewa ba za ka taɓa son Minal ba ko da kun yi aure? Babu wanda ya san abin da gaba za ta haifar. Ahmad, ka fi son ganin ɓacin raina ko?"
Jikin Ahmad ne ya yi sanyi da maganganun da Mami ke faɗa masa, ya ce, "Mami, na yi kuskure, ki yi haƙuri don Allah." Murmushin jin daɗi Mami ta yi, kana ta ce, "Babu komai Ahmad, amma please ka daure ka je gurin Minal ɗin, saboda abin da ka yi wallahi bai kamata ba." Ya ce, "Zan je, Mami." Mai da kallonta ta yi gurin Abdul ta ce, "Abdul, please ka raka Ahmad ɗin gurin Minal, sannan ka yi dukkan abin da ya dace dangane da abin da ya shafi shirye-shiryen biki. Sannan ka ba wa Minal ɗin haƙuri akan rashin zuwan Ahmad ɗin, don gaskiya ba a kyauta mata ba." Ya ce, "Insha Allahu Mami, za a yi abin da ya dace. Yawwa Abdul, na gode kaji," Mami ta faɗa. Sannan ta miƙe ta ce, "Ka gaishe da su Intisar ɗin." Ya ce, "Insha Allahu za ta ji." Bayan fitar Mami ne Abdul ya kalli Ahmad wanda ya wani limshe ido kamar mai jin bacci. Karamin tsaki Abdul ya ja, kana ya ce, "Malam, ne ka daina wani limshe min ido kamar kana gaban Minal. Yanzu me wani abin tunani dan an faɗa maka gaskiya?" Wani irin banzan kallo Ahmad ya jefa masa jin ya tsokane shi da Minal. In a serious tone Abdul ya ce, "Ahmad, ya kamata ka ajiye dukkan wani abu da kake kullawa akan Minal, ka amshe ta hannu bibbiyu, ko dan Daddy da Mami. Zuwa gobe sai ka shirya mu je gidan su Minal ɗin saboda mu ji abin da take buƙata akan bikin." Cikin kosawa Ahmad ya ce, "Na ji yaya Abdul." Dariya Abdul ya yi tare da miƙewa yana kallon Ahmad ɗin wanda bai da niyyar miƙewa. Abdul ne ya ce, "Zan tafi, sai zuwa goben in mun dawo aiki zan biyo mu tafi. Allah ya kai mu," Ahmad ya amsa a taƙaice. "Kana nufin ba za ka raka ni wajen mota ba?" Abdul ya faɗa cikin tsokana. Ba tare da ya yi magana ba ya miƙe suka fito falon. Sai da ya ga Abdul ya ja motar sannan ya koma ɓangarensa. Washe gari kamar yadda Abdul ya ce haka ya biya wa Ahmad gidansu. Duk da ba son tafiyar yake yi ba, hakan bai hana shi yin kyau ba cikin wani tsadaddan yadi mai ruwan madara. Motar Ahmad suka shiga suka nufi gidan su Minal ɗin. Suna isa gidan suka yi fakin ɗin motarsu a harabar gidan. Ahmad ya yi wa Tanimu mai gadi magana akan ya sanar da Minal zuwan su. Sanda Tanimu mai gadi ya isa falon, Ummi ya tarar a falon, don haka ya sanar da ita zuwan su Ahmad ɗin. Mami ce ta wuce ɗakin Minal ɗin ta same ta akan gado a kashingide tana daddanna wayarta. Guri Ummi ta samu ta zauna tana kallon Minal. Da sauri Minal ta tashi zaune ta kalli Ummi ta ce, "Sannu Ummi." "Yawa Minal, ki ce kina nan kina hutawa, kika bar ni a falo ne kaɗai ko?" Ta ce, "Ina wani aiki ne ta cikin wayar," Ummi. Ta ce, "Hakan na da kyau, Allah ya taimaka. Kina da baƙo a waje," Ummi ta faɗa kai tsaye. "Baƙo?" Minal ta faɗa da alamar tambaya. "Ahmad ne ya zo, yana can yana jiran ki." Yanayin fuskar Minal ne ta canja lokaci ɗaya. Lura da hakan da Ummi ta yi yasa ta sakar mata lallausan murmushi ta ce, "Kar zuwan Ahmad ya dame ki saboda tunanin yadda zaki tunkare shi. Ki zama mai confidence a koda yaushe, sannan idan kika je gurin sa bana so ki yi abin da zai fahimci baki ji daɗin zuwan sa ba ko makamancin haka. Ki karrama shi Minal, tunda gurin ki ya zo. Sannan yana da matsayi babba a gurin ki tunda ya biya sadakin ki. Tashi ki je Minal, Allah ya miki albarka, kin ji?" Miƙewa ta yi ta yafa gyalanta kana ta nufi hanyar fita. Ummi ce ta kira ta, juyowa ta yi ta amsa. "Haka za ki je gurin Ahmad ɗin ko makeup baki wa fuskar ki ba?" "Mami, ban daɗe da yin wanka ba, kuma kin san makeup baya daga cikin tsari na." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Na sani Minal, amma ki shafa ko powder ce don Allah a fuskar ki." Ba tare da ta yi musu ba ta dawo gaban madubi ta ɗauki farar powder ta shafa. Ummi ta ce, "Ki kai su ɗakin baƙi, kin ji?" Ta ce, "To Ummi." Fitowa ta yi da hango motarsa a farfajiyar gidan. Cikin takunta na nutsuwa Minal ta ƙaraso kusa da inda motarsa take. Abdul da ke jingina a jikin motar ya sakar mata murmushi tare da faɗin, "Barka da fitowa Minal." Ita ma da murmushi ta amsa masa da cewa, "Yauwa barka dai, sannan ku da zuwa." Ahmad wanda ke zaune cikin motar kamar bai san da isowarta ba yana danna wayarsa. Gaisawa suka ci gaba da yi da Abdul ɗin cikin mutunta juna. Cikin yalwata murmushinsa Abdul ya ce, "Sunana Abdullahi, amma an fi kirana da Abdul, ni abokin Ahmad ne kud da kud, wanda muka zama kamar 'yan uwan juna ni da shi. Mun zo gabatar da kanmu ne a gurinki da kuma ban haƙuri na rashin zuwan da bami da wuri ba. Hakan ya faru ne saboda uzurruka da suka sha mana kai. Da fatan dai za a yi mana afuwa." Jin wannan bayanin daga bakin Abdul ta san shiryawa ya yi don ya kare abokinsa, amma ba wai don ta yarda da bayanin da ya yi mata ba, amma ta ɓangaren ta ta ji daɗin yadda ya sakar mata fuska har ya nemi yafiyarta duk da ba shi ya aikata laifin ba. Hakan ya sa ta fahimci yana da sauƙin kai kuma ba halin su ɗaya da abokin nasa ba, tun da shi saboda girman kansa ya hana shi fitowa daga cikin motar. "Tuba muke yi Barista Minal kuma gimbiya a gurin Ahmad. Na san laifinmu babba ne, amma a tausaya mana a yafe mana," Abdul ya faɗa cikin wasa. Bata san sanda murmushi ya kubuce mata ba saboda yanda yi maganar cikin tsokana. Ta ce, "Ba komai yaya Abdul, ni dama ba fushi na yi ba." Ya ji daɗin yadda ta yi masa alkunya na kiransa da yayan da ta yi don yana matsayin abokin saurayinta.
Hakan ya sa ya ƙara ganin mutuncin Minal ɗin da kuma rashin ji da kanta. Abdul ne ya ce, "Godiya muke yi, Minal." Murmushi kawai ta yi ba tare ta yi magana ba. Minal, kasancewar bikin ya matso, nake son ki faɗa mana shirye-shiryen da kika tsara da kuma abubuwan da kike buƙata. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Abdul, ba wani event da na tsara. Kamu kawai zan yi, sai kuma walima. Gaskiya event ɗin ya yi mana kaɗan, kawai ki ƙara wani abun." Ta ce, "Ba na son event da yawa, shi yasa na zaɓi wannan program ɗin." Ya ce, "Ok, ba matsala, amma za mu ƙara dinner a kai. Ina fata ba za ki yi rejection ba." Ji ta yi kamar ta ce ba za ta samu zuwa ba saboda ba ta son abin da zai haɗa ta da Ahmad, amma saboda kunyar Abdul da take ji yasa ta ce, "To, Allah ya kai mu. Kuɗi kamar nawa kike ganin za su ishe kin hidimar biki?" Abdul ya tambaya. Sun koyar da kai ta yi ta ce, "Ba da buƙatar kuɗi ya Abdul, saboda Abba ya bani isasshen kuɗi, sannan yaya Sadiq ma ya bani kuɗin da zan yi hidimar bikin da su. Ina ganin wannan ma sun isa." Murmushi kawai yayi saboda ya fahimci ba ta son karɓar kuɗi daga gurin su, shi yasa ta kawo wannan hujjar. Abdul cikin wasa ya ce, "Gaskiya mun gode da kyautar da Abba da kuma Sadiq ya yi miki, amma mu ma ya kamata a karɓi namu kuɗin ko yaya ne, mu ma za mu ji daɗi. Ko kuma dai namun ne ba a so a karɓa?" Sanin in ta ci gaba da yi masa musu akan kuɗin zai iya kawo wani tunani a ransa. Hakan yasa ta ce, "Ba haka ba ne ya Abdul, dukkan abin da kuka bani yayi." "Yau wayar kanwata, haka nake son ji. Yanzu ki bani account number ɗinki sai mu yi miki transfer, kin ji?" Nan ta zayyano masa account number ɗin ya kwafe a cikin wayarsa. Shi kuwa Ahmad da yake zaune a mota yana kallon yadda Abdul ya tsaya yana hira da Minal, ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba, saboda a ganin sa raini yake jawo masa a gurin Minal ɗin. Ƙaramin tsaki ya ja tare da kau da fuskarsa daga gurinsu. Abdul kuwa ganin in ba ya yi wa Ahmad magana ba, ba fitowa zai yi ba. Hakan ya sa ya sunkuya ya fara roƙar Ahmad ɗin akan ya fito daga cikin motar. Ganin Ahmad ɗin na niyyar kunyata shi a gaban Minal ya sa ya ce, "Ka san Allah, idan baka fito daga motar nan ba, wallahi sai na sanar da Daddy abin da kai." Ko kallon sa Ahmad ɗin bai yi ba, ballantana ma ya sa ran zai yi magana. Sai da ya gama shan kamshi sannan ya fito daga cikin motar, ya jingina yana ƙara ɗaure fuska. Ran Minal ne ya ɓaci, wanda har ta kasa ɓoye hakan a fuskarta dalilin abin da Ahmad ɗin ya yi masa. Ganin ba wanda ya yi magana a cikinsu ya sa Abdul katse shirin da cewa, "Minal, ga Ahmad na kawo miki shi, ku tattauna game da bikin, kin ga bikin ya matsu." Mai da kallonsa ya yi ga Ahmad ya ce, "Ahmad, bari in ɗan baku guri ku tattauna." Watsa masa wani kallo mai cike da takaici Ahmad yayi saboda yadda ya tsaya yana hira da wacce ya tsana a rayuwarsa da yadda yake ƙoƙarin zubar masa da matsayinsa da girmansa a gurinta. Barin gurin Abdul ya yi tare da sakin murmushi don ya fahimci irin kallon da Ahmad ɗin yake watsa masa. Mai da kallonsa ya yi gurinta tare da yi mata kallo mai tattar da nuna tsana. Ganin ba za ta jure kallon da yake mata ba, yasa ita ma ta maida masa irin martanin kallon da yake mata. A ransa kuwa wani irin haushinta ne ke daɗuwa a ransa saboda yadda ta ɗauki kanta, tunda har ta kasa buɗe baki ta yi masa magana ko da gaisuwa ce. Sanin ba za ta yi masa magana ba yasa ya katse musu shirin da cewa, "Kar ki ga na zo gidanku ki yi tunanin na zo ne don mu fahimci junanmu ko mu tattauna akan wannan auren da ake son haɗa ni da ke. Na zo ne na sanar da ke cewa ki yi gaggawar janye auren nan da ake son haɗa mu, don ba kya cikin irin matan da nake so, ba kuma ke ce zaɓi na ba. Ki faɗa wa Daddy na ko kuma abbanki akan ba kya so na kamar yadda ni ma bana son ki. Idan kuma kika nace akan sai kin aure ni, to ki shirya irin zaman da zaki yi da ni, dan zama ne da zamu yi irin yadda mage da bera suke yi idan suka ga junansu. Saboda haka zaɓi ya rage naki." Yana gama faɗar haka ya shiga motar ya kunna key tare da dannawa Abdul horn wanda yake zaune a teburin mai gadi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade